Rayuwar aure na ya bambanta da na da. Yanzu na san na yi aure. Ina zama hankali na a kwance, ƙiba na ya dawo, na ƙara kyau, komai nawa ya sake fitowa ɓulɓul. Ban kai wata 3 da dawowa na gidan mijina ba, Allah ya sake kawo min wani rabo. Wannan karon na yi farin ciki sosai. Kaman dai irin dai ban taɓa samun wani cikin ba haka na ji. To ma ai ko na taɓa samun wancan babu shi, don haka dole na yi farin cikin samun wannan. Ko babu komai idan na haihu zan samu abokin hira a gidana, tunda zama dai da zaman kaɗaici babu daɗi. Duk da ga waya ga kayan kallo, amma still dai ka ji mutum a kusa da kai yana da daɗi. Idan har babu mijina, haka nake tunani a raina. Sannan wannan karon sai da na yi wa mijina kashejin cewa kar ya kuskura ya faɗa wa uwar gidan shi ina da ciki. Ya ce da ni ai ba zai faɗa mata ba. Eh, na san ba za ka faɗa mata ba, amma kar wata rana daɗin aure ya sa ka je ka faɗa mata. Daɗin aure ya sa ka je ka faɗa mata. Ya ce a'a, ba zai faɗa mata ba insha Allahu, na yarda da shi mana. Ai ya ga abin da ya faru tun da farko, don haka insha Allahu ba zai maimaita wannan kuskuren ba. Na ce to shikenan, Allah ya baka ikon riƙe wannan sirrin. Ya ce da ni amin. Na kira mahaifiyana na faɗa mata. Ta ce kayya, ‘ya'yan zamani kenan, wato ko kunya baki ji ba. Na ce Umma, wani kunya kuma zan ji? Ai gwara na faɗa miki, ki ci gaba da taya ni addu'a. Ki ci gaba da taya ni da addu'a. Bana son abin da ya kuma faruwa a baya ya sake faruwa wannan karon. Ta ce insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. Ke dai kawai ki riƙe addu'a kamar yadda muka faɗa miki. Sannan ki riƙe Allah, kar ki yi sakaci da sallah, nafila ki yi ƙoƙarin yi. Duk lokacin da kika ji wani iri ko ma baki ji wani iri ba, idan har kina da sarari ki yi ƙoƙari ki yi nafila. Sannan ki zama mai jin karatun Kur'ani. Idan kuma kina da lokaci ki karanta da kanki. Na ce to shikenan Umma, zan yi yanda kika ce. Maganan ciki na ya bazu har yayyina sai da suka kira suka taya ni murna, sannan suke ƙara jaddada min na riƙe addu'o'i, na riƙe Allah. Wato dai kowa dai idan ya kira ni abin da suke faɗa min shine na yi ƙoƙari na riƙe addu'o'i, kar na yi sakaci da addu'o'i. Na ce mutanen nan kenan, ai ko don wahalar nan da na sha, ku dai kawai naku jinya ne, amma ni kuma da ake jinya na ai ba ƙaramin wahala na sha ba. Baran so na maimaita irin wahalan jinyan da na yi a baya ba, nake faɗa wa kaina. Wata rana mijina ya dawo gidana kenan daga gidan uwar gidana. Muna kwance muna bacci. Can sai ga wayan shi ya fara ringing. Bai ɗaga ba, ni ne na ji da farko. Na yi ignoring wayan ɗin domin ni ma akwai bacci a idona. Amma da aka ci gaba da kira ne na duba sai na ga namban uwar gidana ne take kira. Sai na ɗauki wayan na tashe shi na ce ga wayanka yana ringing. A idon bacci ya ɗauki wayan. Yana ɗauka sai na ga ya tashi zubur ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina tambayansa meye ne. Na ga dai yana ƙoƙarin yin hanyar falo. Na riƙe shi na ce mishi me ke faruwa ne, ka sanar da ni mana. Za ka fita a wannan tsakan daren? Ina duba agogo na ga ƙarfe 1:30. Ya ce min wacce ce ba ta da lafiya? Na ce me ke damunta? Ya ce ni dai gashi dai ‘ya'yanta dai sun kira ni, bari in yi sauri na je. Na ce mishi to shikenan, ka gaishe ta, Allah ya ba ta lafiya. Amma kuma kana ganin fita a tsakan daren nan zai yi? Ya ce min ai dole na tafi, kin san yara ba su san wani abu ba. Duk da dai sun fi ƙarfin a kira su da yara yanzu, amma dai kuma ya kamata na tafi a matsayina na mijinta sannan na babba. Na ce mishi to shikenan, ba damuwa, a dawo lafiya, Allah ya tsare min kai. Ko dai na zo na bi ka ne? Yayi shiru can ya ce min gaskiya kuma bai kamata na fita da tsakan daren nan na barki ba. In dai bana nan ne tun da safe, gwara a ce bana nan dan a ce na fita da tsakan daren nan na barki a irin halin nan da kike ciki. Domin ba a san wa yake gadin ka ba, ba a san wa yake jiran ka ba da baya sannan ya shigo ya cutar da kai ba. Ya ce saka hijabin ki mu tafi. Haka dai na saka babban hijabi akan kayan baccin da yake jikina, sannan na shiga mota ya ja mu ya kai mu gidan. Muna shigowa cikin gidan babu abin da muke ji sai ihunta tana dan Allah kar ku kashe ni, dan Allah kar ku kashe ni, dan Allah kar ku kashe ni. Haka dai yayi fakin da gudu ya shiga cikin gidan, ni kuma na rufa mishi baya. Muna shiga muka je muka samu ‘ya'yanta suna rirriƙe da ita, suna tofa mata addu'o'i, ita kuwa sai ihu take tana kar ku kashe ni. Sai mijin ya tambaya menene? Sai yarinyarta ta ce gaskiya su ma suna kwance ne kawai suka ji ihunta. Shigowan da suka same ta shine suka same ta tana kar ta kashe ni. Tana gani na ta taso da gudu ta yo ta kaina. Ni kuwa ina ganin haka ai na gudu na koma.
Shi ma ya riƙe ta. A haka dai muka kwana dai babu bacci, tana ihun kar a kashe ta, kar a kashe ta, don Allah a yi mata rai, kar a kashe ta. Abin da ta dinga maimaitawa kenan har safe. Da safen ne aka kiro mai ruƙiyya, aka ce ko aljanu ne suka shige ta, domin kuwa a daren babu irin addu'o'in da ba a mata ba, sai dai kar a kashe ta take sake maimaitawa. Da aka kiro mai ruƙiyya na ruƙiyya dai an ta yin ta dai, da aka ga babu alaman iskokai, shine mijina ya ce zai kai ta gurin mai maganin da ya taɓa kai ni lokacin da ban da lafiya. Na ce da shi to shikenan. Haka ya wuce da ita, da shi da 'ya'yanta suka wuce gurin mai magani. Ya ce ni na tafi gida domin bai kamata na yi wannan wahalan a irin condition ɗin da nake ciki ba. Kun dai san mai ƙaramin ciki. Na wuce gida ina mata fatan samun lafiya. Sannan na kira mahaifiyana na sanar da ita abin da yake faruwa. Ta ce da ni to wani sabon salo ne kuma wannan, to Allah ya kyauta. Tafiyan su gurin mai magani, na ci gaba da kiransu ina jin lafiyanta, sannan ina jin ya jikinta. A inda na ji labari bayan dawowar mijina ne yake ce min akwai matsala. Na ce da shi matsalar me? Ya ce da farko dai abin da zai fara roƙana shine dan Allah dan Annabi duk wani abin da na san uwar gidana ta min na yi haƙuri na yafe mata. Domin a gaskiya yanzu babu abin da take buƙata sai addu'a sannan yafiyan al'umma. Duk da bai san yawan mutanen da ta cutar ba, amma dan Allah tunda shi ya san abin da ta yi min, yana roƙon yafiya on her behalf, wato a madadinta kenan, dan Allah na yafe mata. Na ce wallahi ni ban riƙe ta a raina ba, hasali ma na yafe mata, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Sannan Allah ya bata lafiya. Ya ce da ni amin. Na ce amma me yake damunta? Shine yake sanar da ni ai mai maganin nan ya ce kamu da matsalan ƙwaƙwalwa ne. Ana tunanin abun da ta je yin ma wani ne ya koma mata. Don haka yanzu kawai sai dai a ci gaba da mata addu'a. Domin duk wani maganin da mai magani yake mata sai dai a samu sauƙi, amma gaskiya sai a hankali. Ta samu bacci, da ta tashi kuma za ta ci gaba da iwe-iwen kar a kashe ta. Na ce to Allah dai ya bata lafiya. Ya ce da ni amin. A haka kishiyana ta ci gaba da jinya, tana zama a gidan magani. Kishiyana dai hauka ta kamu da shi tuƙuru. Wato hauka asalin hauka, domin da na je na ganta sai da na tausaya mata, sai da na yi mata hawaye. Duk wanda ya san yadda mahaukaci yake dole ya tausaya wa kishiyana, domin nata ma ya fita hankali. ‘Ya'yanta ma gudunta suke yi. Domin yanzu ‘ya'yanta komai da komai nasu ya dawo hannuna, abincinsu a gidana suke zuwa su ɗauka. ‘Ya'ya matan suna zuwa su taya ni yin girki, sannan idan mun gama su ɗauka su kai wa yayyinsu maza. ‘Ya'yanta ma ƙin zama da ita suka yi a gurin magani, domin duka take yi sosai duk wanda ya zo kusa da ita. Magani dai ana kan yin mata shi, amma sauƙi sai dai mu ce Allah ya bata sauƙi, domin sauƙi kam babu shi. Idan abin ya ishi mai magani sai dai ya yi mata abin da zai sa ta yi bacci, idan kuma ta tashi ta ci gaba da hauka. Mu dai muna ci gaba da roƙa mata Allah. Na ba da wannan labarin nawa ne saboda mutane su san da cewa babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Sannan wai dan kishiya ko wani abu tana miki abu ba shi ne zai sa ki ce mijinki ya rabu da ke ko wani abu ba. Kawai ki ci gaba da addu'a, sai dai shi idan ya ce zai sake ki da kanshi, amma kar ki kuskura ki nemi saki. Sannan ku sani mahaƙurci mawadaci ne. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah, babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Duk wanda ya nufe ki da sharri, kar ki nufe shi da sharri. Ki bar shi da abin shi, sannan ki kasance mai mishi fatan alkhairi. Idan har baki nufi mutum da sharri ba, wata rana in har yana yi, wallahi zai koma kan shi. Gare ku kuma kishiyoyi ko amare masu cewa kawai mijinku ba zai zauna da wata matan ba, bayan kun san Allah ya halatta mishi. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah sannan ku tuba. Ina fatan wannan labarin nawa zai sa ku tuba sannan ku yi dana sanin abubuwan da kuka ta aikatawa a baya. Na gode. Kawo ƙarshen labarin rayuwar Hasiya, ka faɗi alkhairi ko kai shiru, sannan ku faɗa mana opinion ɗinku. Allah ya sa mu dace.